Da zuwa.
Dan gidansu da nisa, na sha wuya taƙaice. Sai ta gaya mini cewa ɗan dakata karkazarce. Sai da na kai kayan duk ta yi tambayar sunana. Ko da taurin kaina sai na ce.
Hamisu Breaker mawaƙi ne fitacce wanda na tabbata duk Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya an san waye wannan mawaƙi. Idan kuka duba za ku ga cewa Hamisu Breaker yana buga waƙoƙin soyayya, sannan kuma dukkanin waƙoƙinsa waƙoƙi ne da suka shafi waƙoƙin soyayya. Haka zalika Hamisu Breaker fa mawaƙi ne fasihi wanda yana da basira sosai wajen rera waƙoƙin da suka shafi soyayya. Hamisu Breaker dai ya yi waƙoƙi kala daban-daban a rayuwarsa. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, muna roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United, muna roƙonku da alfarma da ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Idan kuma kun riga kun yi, muna so ku danna mana wannan alamar nan ta ɗan yatsa, wato ita aka fi sani da suna alamar liking, domin ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. Subscribing ɗin da za ku yi, hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗaura muku sabon aiki a wannan tasha tamu mai albarka ake sanar da ku, sannan kuma ku kama gani a notification ɗinku. Hamisu Breaker mawaƙi ne da yake da ɗimbin masoya a nan arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Domin a yanzu haka na tabbata Hamisu Breaker yana da masoya bila adadin. Ko kai a yanzu da kake kallon wannan bidiyo, na tabbata da cewa ka kasance ɗaya daga cikin masoyan fasihin mawaƙin Hamisu Breaker. Domin lallai Hamisu Breaker yana burge mutane da dama sosai da sosai, wanda a wannan tasha ba za mu iya gaya muku iya adadin masoyansa ba da kuma iya adadin mutanen da yake burgewa ba. Domin Hamisu Breaker yana burge mutane da dama, ko a bakin mutane zaka ji suna cewa Hamisu Breaker ya iya waƙa, wani zaka ji yana cewa Hamisu Breaker yana burge ni. Lalle lalle Hamisu Breaker fasihi ne sannan haziki ne, wanda in ba ku manta ba ya fitar da waƙoƙi kala daban-daban, wanda a cikin waƙoƙin da ya fitar wato akwai wata wanda aka fi sani da suna Ɗandako, wanda Ɗandako ya fitar da bidiyon ta ne a wannan shekara ta 2022, amma kuma a zahirin gaskiya wannan waƙa ta Ɗandako an fitar da ita ne wato a wancan shekara da ta wuce, shekara ta 2021, wanda a lokacin Hamisu Breaker ya saki sabuwar album ɗinsa, wanda wannan waƙa ta Ɗandako ita kuma ta kasance a cikin jerin waƙoƙin da suke cikin wannan album ɗin. A ciki ya tsamo wannan waƙa, sannan kuma ya fitar mata da bidiyo a wannan shekara ta 2022, wanda na tabbata yawancin ku da dama kun kalli wannan bidiyo, sannan kuma in dai har ka kalli wannan bidiyo za ka fahimci cewa a wannan bidiyo Hamisu Breaker ya kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya fitar da wannan bidiyo. Kuma Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda bai ɗau sana'arsa da wasa ba. Muna so idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode.